أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen Markazin Tarbawi Al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara godiya ga Allah makaɗaici wanda shi shi kaɗai ya cancanci bauta, wanda yake da tarin alkhairai, a cikin alkhairansa ne ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri na hanyar sanin Allah. Shiri mai tarin alkhairai da albarkatu, domin shiri ne da muke fatan ya zame mana sanadin yadda za mu san Allah subhanahu wa ta'ala sani na haƙiƙa, sani wanda zai kusantar da mu ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya taimake mu akan mu so shi da gaske, mu bi shi da gaske, mu ji tsoronsa da gaske, mu haɗu da shi bi qalbin salimin min shirk, amin. To kamar yadda kuka sani, wancan sati mun tsaya akan bayanin sunan Allah Al-Latif. Yau kuma insha Allah za mu tashi akan sunan Allah Maɗaukaki As-Samad. Kamar yadda kullum nake maimaitawa, ƙa'idar yin imani da sunan Allah, kowane suna daga cikin sunan Allah, shine mutum sai ya kawo rukuni guda uku. Wannan rukuni guda uku da mutum ya kawo, in ya tabbatar da su, to shine imaninsa da sunan Allah zai zama na gaskiya. Rukuni na farko shine mutum ya imani da shi sunan, wato dukkanin sunan da ya zo a cikin Alƙur'ani ko ya zo a cikin hadisan Annabi alaihi salatu wasalam, hadisan da suka tabbata daga Annabi alaihi salatu wasalam, wato ingantattu, to wajibi ne duk wanda yake kiran kansa musulmi, in dai har yana so ya yi imani da Allah, wajibi ne ya yarda da wannan suna. Domin wuri biyu ake iya samun sunan Allah subhanahu wata'ala: imman a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wata'ala ya ambaci kansa da suna ko ya siffanta kansa da wata siffa, ko kuma a maganganun Annabi alaihi salatu wassalam, su ma wahayi ne, ya ambaci Allah subhanahu wata'ala da wani suna ko ya siffanta Allah subhanahu wata'ala da wata siffa. To waɗannan wurare guda biyu su kaɗai ake samun sunayen Allah da siffofin Allah, ba na ukunsu. Da haka wannan suna As-Samad ya zo a cikin Alƙur'ani, wato Allah Maɗaukaki da kansa ya ambaci kansa da wannan suna a cikin Suratul Ikhlas aya ta 2, inda yake cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allahu Samad. Da haka Allah subhanahu wata'ala shine As-Samad. To sai rukuni na biyu, imani da ma'anar sunan, wato ma'anar da sunan yake tattare da ita. Ma'anar sunan wajibi ne bayan mutum ya yi imani da sunan, shi karan kansa shi sunan, to kuma sai ya zo ya imani da abin da sunan yake nufi, ma'anar sunan. To kafin na faɗi sunan na ma'anar sunan, ina so ne wata tambaya wadda nake son tambayar mutum shi zai ba wa kansa amsa. Tambayar ita ce, kuna ganin yadda ɗan adam yake da buƙatu a kowane motsi na rayuwarsa, shin mutum ɗan uwansa zai iya biya masa buƙatunsa?
Mu yi tunani, mu zurfafa tunani, kuma sannan mu kuma tambayar kanmu, ta yaya mutum zai iya sanin buƙatun da aka ɓoye a cikin zuciya balle ya biya? Kuma kenan idan muka duba muka tattara dukkanin wani ɗan adam ba zai iya biya wa ɗan uwansa ɗan adam buƙata ba. Wani abin ya fi ƙarfinsa. Da haka wannan suna na Allah As-Samad, abin da yake nufi da Hausa shine wanda ake nufi da buƙata. Subhanallah, shine ma'anar wannan suna da Hausa, As-Samad, wanda ake nufi da buƙata. To mafiya yawa jamhurin salaf, mafiya yawan salaf, manya-manyan malaman sahabbai, a cikinsu akwai Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda dukkaninsu, sun fassara wannan suna, wato wannan suna yana da ma'anoni da suka bayyana ma'anoni guda huɗu. Wato wannan suna na Allah As-Samad yana ɗauke da ma'anar As-Samad, wato shine shugaban da mulkinsa ya cika, babu naƙasa wato a cikin mulkin, mulkin ya cika, is perfect mulkin, shine sama. Wato in aka ce As-Samad yana ɗauke da ma'anar wanda shugaban da mulkinsa ya cika. Sannan ma'ana ta biyu wanda yake ɗauke da ita, yana ɗauke da mai hikima wanda hikimarsa ta cika. Sannan yana ɗauke da wata ma'ana kuma bayan wannan, mai rahama wanda rahamarsa ta cika. Wato rahamarsa is perfect, hikimarsa perfect, ta cika, subhanallah. Sannan ma'ana ta huɗu wanda yake ɗauke da ita, mai kyauta wanda kyautarsa ta cika. Wannan ma'anoni guda huɗu shi mafiya yawan malaman sahabbai suka fassara wannan suna, ma'ana suka ce yana ɗauke da waɗannan ma'anoni. Mun fahimci waɗannan ma'anonin kuwa? Bar na ɗan daɗa ɗan bayani yadda insha Allah za mu fahimta. To na farko, shugaban da mulkinsa ya cika. Wato wannan yana nuna mana cewar Allah subhanahu wa ta'ala shi ne sama da kowa, shi ne shugaban kowa, shi ne sama. Wannan yana nuni da cewar Allah shi ne mahalicci. Saboda haka dan shi ne yake sama da kowa, shi ya halicci kenan kowa, sannan kuma don haka dukkanin ababen halitta suke nufinsa da bukatunsu, saboda shi ne sama. Kenan shi ne mai mulki, babu wanda yake mulkarsa. To wannan zai taimaki mutum akan samun yaƙini akan cewar Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mahaliccin kowa da komai. Domin dukkanin subhanallah, kamar yadda na tambaya ɗazu a baya, mutum ba zai iya sanin menene ɗan uwansa ya ɓoye na buƙatunsa ba, ballantana biya masa. To kuma dukkanin mutane haka kuma suke, ba wanda yake wani exception aka wani, ba wani exceptional mutum wanda za a ce wannan shi ya san abin da wani ya ɓoye, babu. Haka ma a cikin mala'iku, haka ma a cikin aljanu, haka ma a cikin sauran halittun da Allah subhanahu wa ta'ala yi. To idan mutum ya san wannan, nan zai sami yaƙinin cewar Allah subhanahu wa ta'ala shine sama, kamar yadda dama haka yake. Haka ne sunansa As-Sayyid Al-Ali Al-A'la, shine sama da halittarsa, Shi ke mulkin su, ba wanda yake mulkarsa. To ma'ana ta farko kenan wanda za mu fahimta, wannan yana nuna mana da cewar Allah shine al-Khaliq, wato mahalicci. Ma'ana na biyu kuma yanda wannan sahabbai suka fassara, salaf, abinda na faɗa ɗazu, waɗannan abubuwa guda huɗu ina daɗa ɗan buɗa su yanda za mu fahimta, shine ma'anar wanda hikimarsa ta cika, ta cika. Wato wannan yana nuna abinda za mu fahimta shine Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta dukkanin ababen halittarsa su nufe shi da buƙatu, shi shi kaɗai. Saboda ni idan muka duba dukkan ababen halitta mabukata ne, kowa mabukaci ne ga wanda ya ƙage shi. Wane ne ya ƙage mu? Wallah subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala sai ya hukunta dukkanin bukatunmu shi za mu nufa, don haka sunansa ne, haka yake, siffarsa ce. Saboda ababen halitta gaba ɗaya mabukata ne, fuqara, fakirai ne, ma'ana ba su da komai sai abin da ya ba su. Ajizun, sannan kuma ba za su iya yin wani abu ba. Bayan wannan kuma a cikin sifar ababen halitta shine ba su san gaibu ba, wato duk abin da ya ɓuya daga idansu ba su san shi ba. To saboda haka wannan yana daga cikin hikima ta cewar hikimar Allah ta cika. Sannan ma'anar wannan sunan na uku wanda na faɗa a baya, yadda za mu fahimci cewa rahmar Allah subhanahu wa ta'ala ta cika, subhanallah, ba na ƙasa a ciki. Ba don rahamarsa Allah subhanahu wa ta'ala wacce ta cika ba, ba wani ɗan adam da zai iya rayuwa a ban ƙasa, babu. Bal ba ɗan adam ba, babu wani abin halitta ma da zai iya rayuwa a ban ƙasa. Yanzu misali, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam muhtaj, mai buƙata, komai, kowane irin moment nasa, kowane movement nasa yana da buƙata a wajen wanda ya ƙage shi. Subhanallah, kamar misali ɗan adam, ko in ce ababen halitta suna buƙatar me? Suna buƙatar iska. Especially ɗan adam yana buƙatar iska wanda da ita ne zai sheƙa ya fitar ya rayu. Waye halicci iska? Wa yake riƙe da ita? Wa yake kyautatta? Rahmatan minhu, Allah subhanahu wa ta'ala. Idan Allah ya so a cikin seconds idan ya riƙe iska, mu yi tunanin me zai faru? Ya riƙe ta cak a duniya babu ita for seconds, menene zai faru? To ɗan adam yana da buƙatar ta, buƙata mai tsanani, ita ce wani jigo na rayuwarsa. Sannan bayan wannan mu duba rana, ɗan adam yana buƙatar rana, saboda a ilimance rana tana tattare da sinadarai waɗanda suke da su ne Allah subhanahu ta'ala yake taimakon ɗan adam yake iya rayuwa, bal ba ɗan adam shi kaɗai ba, da tsirrai da dabbobi. Domin tsirrai akwai abin da suke shaƙa daga cikin rana, dabbobi ma su samu. To in muka duba wane ne ya halicci rana, wa yake arzikinta ga ɗan adam, wa ya saita ta yadda za ta saitu ta zama amfanu ga ababen halittarsa a ban ƙasa. To ababen halitta ɗan adam yana buƙatar rana. To irin waɗannan buƙatun wanda ba wai furta su ake yi ba, a'a, halin mutum, condition ɗin mutum yana buƙatar waɗannan abubuwan. Ba wai buƙata da mutum har sai ya furta ya ce, ya Allah ba ni kaza ba, a'a. Abin da halitta take buƙata kafin ta iya furtawa da harshen da za ta iya ambatawa tana son wani abu. To subhanallah, ɗan adam yana buƙatar Ruwa daga sama, saboda me? Da shi yake rayuwa. Ɗan adam yana buƙatar kowace gaɓa ta jikinsa ta kasance lafiyayya, tana aiki lami lafiya. To wa isa biya masa wannan buƙatar in ba wanda ya halicce shi ba? Wa isa buƙatar da mutum yake gani na ya buɗe idonsa ya kalli abin da yake so daidai, waye isa ya biya masa buƙatar hakan? Da dukkanin wata gaba ta jikinsa Allah subhanahu wataala shi ya halicce ta, shi ya tsara yadda za ta yi aiki, shi yake tafiyar da yadda take yin aikin. Idan mutum aka yi masa bayani na minti ɗaya a cikin yadda gaɓar ɗan adam guda ɗaya take da abin da take buƙata da yadda Allah subhanahu wata'ala yake kulawa da ita, mutum ko ba musulmi bane idan yana da rabo zai iya musulunta. Da haka nake mamaki, nake mamaki, nake jin tsoro a cikin zuciyata, musulmai waɗanda suke karanta irin su biology, anatomy, physiology, waɗannan courses ɗin wanda suke nuna ayoyin Allah ƙarara, ka karanta su ka ga function ɗinsu, ka ga yadda subhanallah suke, amma kuma ko a jikin waɗanda suke karantar da shi da waɗanda suke karanta. Wannan baya rasa alaƙa da fundamentally mutane ba su samu tarbiyyar addini ba, ba su san Allah ba. In ba don haka, duk mutumin da a ce ya karanta biology as course, ya karanta anatomy, ya karanta physiology, waɗannan courses ɗin mutum ya karanta su, wallahi la'azima sai dai dinga wa'azi a ɓangaren abin da ya sani, sai dai dinga wa'azi. Amma za a yi bayani asali ma yadda ake karatun, sai a kautarwa da aikin ga Allah, sai kawai a dinga ambata wani abu irin kawai a dinga cewa da ta yi kaza, kawai sai kaza, sai kaza ya faru, sai ka ba a jingina wa Allah aikinsa. To dan adam yana da wannan buƙatar duka wata gaba ta jikinsa ta dinga tafiya lami lafiya, ba kuma mai tafi da ita da kula da ita banda makaginsa, shine Allah subhanahu wataala. Bayan wannan, dan adam yana da buƙata akan a shiryar da shi shirya ta addini. Wa isa ya shiryar da shi banda Allah? Dan adam yana buƙatar shiriya ta rayuwa, wato yanda zai tafi da al'amuransa. Allah yake shiryar da mu izuwa yanda zamu iya rayuwa, hatta cin abinci. Saboda lokacin da aka haifi yaro, mu yi tunani, wa yake koya masa ya kama abinci ya sha? Ko da a ce ana masa practicing, amma wane ne yake kimsa masa, yake koya masa cewar yanda zai haɗiye abin? Allah shi yake shiyarsa ga wannan abu. Saboda buƙatuwarsa da ya ci wannan abin, buƙatuwarsa da ya ci wannan abin ya haɗiye, sai Allah subhanahu wata'ala ya biya masa buƙatarsa, ya kimsa masa yadda zai yi. Wa yake kimsa wa ɗan adam? Idan yaro yana buƙatuwar ruwa, ba shi da baki, ba shi da yadda zai yi. Dube ne sign ɗin da yara suke. Idan wani abu ya nemi musu ciwo, za su yi kuka. Idan wani abu, idan suna son ruwa, za su yi yanayi daban-daban daban. Mafiya yawan iyaye kuma Allah subhanahu ta'ala yana ganar da su idan ƴaƴansu suka yi wani irin, kamar misali suka yi wani yanayi, me suke buƙata. Wannan buƙatuwarsu ga Allah subhanahu ta'ala shi yake biya musu ita, sai kimsa wa iyaye yadda za su kula da su. Sannan ɗan adam ya hataju ila ilm, yana buƙatar ilimi. Waye isa ya sanar da mutum ilimi? Waye isa? Ba koyarwa ba ce wai mutum ya sanar da ilimi. Allah subhanahu wataala shi yake sanar da ilimi. Wani ya fi kowa zuwa makaranta, amma daga ƙarshe ba shi da ilimin komai. To wannan yana daga cikin hikima ta Allah subhanahu wata'ala, sai ya hukunta dukkanin wa mato abin halittarsa ya zama shi za su nufa da buƙatarsu. Subhanallah, shi ne as-samad, su kuma su abin halitta ne. Haka wato idan muka fahimci wani abu a nan, za mu sami yaƙinin da babu shakka akan cewar Allah shi kaɗai ne a cikin ayyukansa, kuma shi ya cancanta da bauta, kuma shi kaɗai ne ma'ana ya kaɗaita da sunayensa tsarkaka da siffofinsa maɗaukaka. Idan muka duba ababen halitta, dubi yanayinsu yadda yake, shi kuma mahaliccinsu dubi yadda yake. As-Samad, wanda shi ake nufi da buƙatu a gare shi, shi kuma ya isa ya iya biyan wannan. To wannan shine hikima ta Allah subhanahu wata'ala wadda ta cika. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya siffantu da siffofi maɗaukaka, kamar misali al-ghani, siffarsa ta wadata. A cikin hikimarsa da ya ƙaddara shi shi kaɗai za a nufa da buƙatu, saboda shi ne as-samad, shi halitta, saboda bayi mabuƙata ne, fuqara, shi kuma al-ghani, shi mawadaci. Idan faƙiri ya nufi ɗan uwansa faƙiri da buƙata, ya za a yi kenan? Hausa suna cewa yaro baya ɗaukan yaro, sai dai ya rungume shi ya faɗi. Sai dai suka rungumi juna kawai su zube. To amma Allah subhanahu wataala shine al-ghani, bayi kuma fa mabukata, al-fuqara. Sannan Allah daga cikin siffofinsa shine al-qadir, al-qadir, al-muqtadir. To iko ya cika, su kuma bayi ajizun, ba abin da za su iya sai abin da aka nufe su. To ta yaya ajiz zai iya taimakon ajiz? Ba zai yi ba. Ta yaya ajiz zai zama yana da iko akan ajiz? Ba zai yi ba. Sannan bayan wannan Allah shine al-alim al-khabir, wato masanin abin da kowane irin abu wanda ya ɓoye da mai kowane irin abu Allah subhanahu wata'ala na gaibu na ɓoye, duk irin yanda abu ya ɓoye komai ƙanƙantarsa Allah subhanahu wata'ala yana sane da shi. To bayi kuma ba su sani ba, babu abin da suka sani sai dai abin da ya sanar da su. Da haka wannan hikima ce ta Allah subhanahu wata'ala wacce ta cika ƙarƙashin ma'anar sunansa As-Samad, wanda Allah subhanahu wata'ala ya hukunta cikin hikimarsa akan cewar shi ne wanda bayi za su nufa da buƙatunsu. Domin idan subhanallahi bawa ya nufi ɗan uwansa bawa da buƙata, ba zai iya biya masa ba, bai ma san me yake nufi ba. Yanzu kamar bayanin da ne a baya, yadda muke buƙatuwa ga iska, yadda muke waye isa a tsakaninmu ya ba wani. To sai mu tafi ga ma'ana ta huɗu wanda malaman sahabbai suka faɗa. Ina ɗan bayani ne kaɗan yadda insha Allah ko za mu iya ganewa. Ta huɗu shine ma'anar suna Allah As-Samad, wanda kyautarsa ta cika. Wannan haka ne. Abinda za mu gane akan yadda kyautar Allah subhanahu wa ta'ala ta cika shine ba don haka ba da Allah subhanahu wa ta'ala bai saka ababen halittarsa su nufe shi da bukatu ba. Domin da baya bayarwa ba zai ce a nufe shi da buƙata ba. Sannan da ba zai buɗe ƙofar roƙo ba, saboda shi aljawad mai kyauta ne, da haka ya buɗe ƙofar roƙo. Mu duba mu ga ɗabi'a da mu'amala tsakaninmu a juna mai abin halitta. Duk yanda kake da mutum, yau ya zo ya roƙe ka, ka bashi kana fara'a. Gobe ya zo ya roƙe ka, ka bashi kana sunkuyar da kai kana jin kunya. Jibi ya zo ya roƙe ka, ka bashi kana ciccicewa. Idan ya kuskura ya zo na huɗu zuwa na biyar, sai ya ga abin da ransa baya so. Duk alaƙar da take tsakanin bawa da bayi, ma'ana a tsakanin bayi, ba sa iya mai ɗaukan nauyin ɗan uwansu akan ya tambaye su yau ya tambaye su gobe, ba zai ba. Amma Allah da yake shine aljawad, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, babu wanda ya kamance ne da shi. Sai ya buɗe ƙofar mai roƙo, saboda shi aljawad, al-mu'ti, al-wahhab, al-mannan.
Komai mutum yake so in dai Allah subhanahu ta'ala ya ga alkhairi ne a gare shi zai bashi. Sannan kuma wata rahama ce a gare daga Allah gata, in abu alkhairi ne a gare ka zai baka, in ba alkhairi bane a canja maka wanda ya fi alkhairin a ajiye maka ko a baka a lokacin, in dai har mutum ya roƙa musulmi. Bayan Allah subhanahu ta'ala ya buɗe ƙofar tambaya, sannan kuma sai yi alƙawarin ijaba. Allah yi alƙawarin ku roƙe ni zan amsa muku. Mu duba kuma Allah subhanahu ta'ala baya saba alƙawari. Sifa ce ta naƙasa saba alƙawari, kuma sifofin Allah babu sifa ta naƙasa, sifofinsa masu sifa ce ta kamala. Mu yi tunanin wannan. Da haka sunan Allah subhanahu ta'ala as-Samad, wato ma'anarsa kamar yadda na faɗa shine wanda mulkinsa ya cika, babu naƙasa a ciki, babu wanda yake mulkarsa, shi yake mulkar kowa da komai, don haka shi ne mahalicci, shi ya cancanta da bauta shi kaɗai. Sannan bayan wannan rahamarsa ta cika, rahamarsa babu naƙasa a ciki, rahamarsa ta baibaye kulle shai, ta yalwaci kulle shai, wasi'at kulle shai. Ba dan cikar da ta yi ba, da wanda yake saɓansa bai samu ba, ballantana wanda ya kafirce masa ko wanda yake shirka da shi. Sannan daga cikin hikimarsa wacce ta cika, ma'ana sunan Allah as-Samad wanda hikimarsa ta cika, hikimarsa ta cika, don haka ya hukumta a cikin hikimarsa ya tsara bayinsa shi shi kaɗai za su nufa da buƙata, kar su nufi wani da shi, saboda in suka nufi wani ba zai biya musu ba. Shi ko idan suka nufe shi, shi ne ya halice su, ya tsara musu duk abin da zai ba su, yana da shi. Wal ghani wal qadir wal qadir wal muqtadir, komai suke so yana da ikon ya ba su. Huwal alim huwal khabir, ya san halin da suke ciki. In sun roƙe shi da harshe na furtawa yana ji, idan kuma buƙatuwa suke da harshen da ba a furtawa yana sane da buƙatar su zai biya musu. Wannan shine hikima wacce ta cika. Sannan na huɗu kuma kyautarsa ta cika, kamar yadda na bada misali a yanzu, ba dan cika yadda za mu tabbatar da cewa ta cika. Subhanallah, abubuwan da na faɗa yanzu, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya bayansa cewar su nufe shi da buƙata, ya buɗe musu ƙofar roƙo, ya yi musu alƙawarin ijaba, sannan ba ya saba alƙawari. Godiya ta tabbata ga mahalicci. Sannan sai rukuni na uku shine al-imani bima yata'allaqu min sifa wa atharuha fil kawn. Mutum ya mai imani da siffar da take da alaka da wannan suna da kuma tasirantuwar ta a ban ƙasa. Wato tasirantuwar ta a ban ƙasa, duk abin da ya gani subhanallahi aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya danganci wannan suna. To as-Samad sunan Allah ne maɗaukaki wanda ya ambaci kansa da shi, sannan kuma sifa ce ta Allah, siffarsa zatiyya as-Samad shine abin nufi da buƙatu. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu, ya bayyana mana kamar yadda a kullum nake maimaitawa. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana ce mana yana da sunaye mafiya kyau, mu roƙe shi da su. Addu'a ta ibada da addu'a kuma ta neman wani buƙatar da mutum yake da ita a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Masu sauraron wannan shirin sun fahimci cewa me addu'a ta ibada, me kuma addu'a ta neman buƙata. To daga cikin addu'a ta yin du'a ta ibada, Wanda mutum zai yi da wannan suna na Allah As-Samad, kuma shine dama alamar mutum ya yi imani da sunan. Na farko al-muhabba, so, ƙauna, soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala. Soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Allah shine wanda bayi za su nufa da buƙata kuma ya biya musu. To wa kake da shi wanda za ka so sama da shi? Sannan na biyu daga cikin ibadar da mutum zai yi, kuma shine alamar ya yi imani da sunan, shine ya kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da tawakkali, wato ga Allah kaɗai zai dogara. Saboda me? Allah subhanahu wa ta'ala shi yake nufi da buƙata, buƙatar da ɗan adam bai isa ma ya santa ba, bai isa ma, wacce take ta zuciya da harshen da aka ambata da harshen da ba a ambata ba, yanayin mutum, Allah subhanahu wa ta'ala duka shi muke nufa da bukatunmu. Don haka idan dai mutum ya yi imani da wannan sunan, ya yarda, ya gaskata, daga cikin alamun imanin da kuma ibadar da zai yi shine mai tawakkali ga Allah na gaskiya gare shi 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 kaɗai. Sannan ya liƙe, ya manne wa Allah subhanahu wa ta'ala, saboda komai a hannunsa yake. Sannan ya mai da al'amuransa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi ya isa ya biya masa dukkanin bukatunsa. Sannan ya aminta da cewar Allah subhanahu wa ta'ala ya isa yi hakan, ƙudurarsa, ikonsa ya isa yi hakan. Wato mutum ya dogara da Allah, ya liƙe, ya manne ga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, ya mai masa da al'amari, sannan ya amince da cewar Allah ya isa, isasshe ne da ƙudurarsa akan cewar ya isar masa. To bayan wannan ibada ta gaba shine girmama Allah subhanahu wa ta'ala da martaba shi da yabansa, domin subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala ya isa yabo, domin shi ne wanda mulkinsa, shugabancinsa, mulkinsa ya cika ba na ƙasa, hikimarsa ta cika, rahamarsa ta cika, kyautarsa ta cika. To don haka yaban Allah subhanahu wa ta'ala da waɗannan sifofin ibada ce da wanda ya yi imani da wannan sunan zai ta yi wa Allah subhanahu wa ta'ala yabo da waɗannan sifofi, saboda da su ne daga cikin ma'anar wannan suna. To yin haka kuma zai kai mutum ga tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da kwaɗayin abin da yake wurin Allah da kuma riƙo da sababai. Wato idan mutum yana son wani abu wurin Allah yana addu'a, sai kuma ya riƙo da sababi, wato ya bi hanyar da zai samu. Mutum yana son ilimi, kullum yana addu'a rabbi zidni ilman, rabbi zidni ilman, ba zuwa makaranta, a'a, bai riko da sababi ba. Ba haka Allah ya tsara abubuwa ba, ba haka Allah ya sanya rayuwar mu ta kasance ba. Mutum yana son dukiya, kullum ya Allah ka bani dukiya, ya rab Allah ka ban dukiya, Allahumma arzuqni malan, Allahumma arzuqni malan, amma bai bi hanyar da zai yi kasuwanci ba ko ya nema. A'a, ba haka aka tsara ba. Wajibi ne mutum ya riko da sababi, su kuma sababan ya zama cewar ta hanyar da Allah ya yarda da irin wannan sababai da aka yi riko da su. Kada mutum yana son dukiya, yana ta addu'a, yana ta addu'a, sai ya bi kuma hanya ta haramci don ya samu dukiya. A'a, idan yi haka imaninsa da wannan suna bai cika ba. Saboda haka kada mutum ya bi hanyar da Allah subhanahu wata'ala baya son ta, zai fushi da shi, kuma ya zama na cewar ya bar abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. Duk wani abu da ɗan adam yake so, idan ya roƙi Allah, to ya zama sababin da zai bi sababi ne wanda Allah ya yarda da shi, wato sababi ne wanda ba na saɓo ba. To bayan wannan sai addu'a ta nema, sai mutum ya tawassuli da wannan suna. Wannan suna suna ne mai girma, Idan mutum yana da buƙata, ya nufi Allah subhanahu wata'ala da buƙatarsa, ya tawassuli da wannan suna. Annabi alaihi salatu wassalam ya taɓa jin wani daga cikin sahabbai yana addu'a yana cewa, Allahumma inni as'aluk bi annaka anta Allah al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wato sai Annabi alaihi salatu wassalam ya bashi tabbacin cewar sunayen da ya ambaci Allah da su a cikin wannan sunaye ne mafiya girma, wato ismullahi al'azim sunaye ne mafiya girma wanda in aka roƙi Allah da su Allah subhanahu ta'ala yake amsawa. Da haka sunan Allah as-Samad yana daga cikin sunaye mafiya girma wanda in aka yi addu'a da su Allah subhanahu ta'ala yana amsawa. Allah Ubangiji ya biya mana buƙatunmu, ya taimake mu da imani da yanda za mu yi haƙuri akan mu yi biyayya a gare shi, mu yi haƙuri akan barin saɓa masa, mu yi haƙuri da abubuwan da ya ƙaddara mana masu sosa rai. Sannan Allah ya ba mu ikon mu yi haƙuri da mu'amala a tsakaninmu, saboda yanzu subhanallah sai a hankali. To a taƙaice kenan ma'anar sunan Allah As-Samad. Sai mu tafi ga suna na gaba, Al-Qarib. Al-Qarib sunan Allah ne subhanahu wata'ala. A tsarin rukunan imani da sunan Allah na farko, wajibi mu yi imani da wannan suna Al-Qarib saboda ya zo ne a cikin Alƙur'ani. Ma'ana Allah maɗaukakin sarki da kansa ya ambaci kansa a cikin Alƙur'ani da wannan suna a cikin Suratul Baqara aya ta 186, inda yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Da haka Al-Qarib sunan Allah ne subhanahu wata'ala tabbatacce a cikin Alƙur'ani. Rukuni na biyu, imani da ma'anar sunan Allah Al-Qarib. A Hausa idan aka ce Al-Qarib ana nufin makusanci, wato huwa al-qarib min kulli ahad. Allah subhanahu wata'ala makusanci ne ga kowa. Subhanallah, Allah yana kusa da kowa. To abinda za mu yi tunani a kai ‘yan uwa kafin na ci gaba shine mu yi tunanin wannan alkhairi da muke ciki na gatan da Allah ya mana mu musulmai, da kuma tsabar alkhairin da yake cikin mutum ya san Allah ta hanyar sunayensa da sifofinsa. Yanzu muka ji Allah subhanahu wata'ala shine As-Samad, wanda ake nufi da buƙata. To bayan ya kasance As-Samad shine kuma Qarib, makusanci. Ka nufe shi da buƙata, baya nesa da kai, yana kusa da kai, huwal qarib. Fa subhanallah. Kenan wanda ya san wannan, ai ko zai zama ɗan gata, ɗan gatan gaske. Daka a farko nake faɗa maki, duk wanda ya san sunayen Allah subhanahu ta'ala da siffofinsa, ya yi imani da su, wallahi al'azim, kamar an bashi wani ki ne, ba kama bace, an bashi wani ki ne wanda da wannan ki, master key, zai iya buɗe dukkanin wata taska ta alkhairi wadda take cikin duniya da kuma lahira. Har in mutum ya yi imani da su, ba shi da shakku. Yanzu in muka jero, duba ku gani tun da aka fara magana akan sunayen Allah. Allah shine Al-Khaliq, mahalicci. Dubi kusancin da iyaye suke da shi da 'ya'yansu. To wannan ba maganin haihuwa ba ne, wannan maganar halitta ce. Dubi ƙaunar da take tsakanin iyaye da 'ya'yansu. To wannan ba maganar haihuwa ba ne, maganar halitta ce. Maganar halitta ce kaf ɗinta. Alaƙar da iyaye suke da ita da 'ya'ya in muka auna ta nawa take?
Akan alaƙar mahalicci da abin halittarsa. Sanda Allah subhanahu ta'ala ke wa abin halittarsa, mu duba muga ko kafirin da ya kafirce wa Allah, ko mushrikin da yake tarayya da Allah, Allah bai yadda ka cuce shi ba. Bai yadda ba, ba wata halittarsa da yake so ka cuta bai yadda ba, ba bai ce ta cuce ka ba, kai ma baka bai ce ka cuce ta ba. Haka shi ba kuma baya yi. To in muka duba shine al-Khaliq, subhanallah, al-Khallaq wanda yake yin halitta continuously, sannan shine ar-Rahman wanda yake jin kan halitta, yake mata ni'ima. Duba, ni'ima ba kun riga kun sani, sai dai mantuwa ta ɗan adam. Ma'ana na yi bayani a sunan Allah ar-Rahman, iyaka takaitaccen bayani akan rahma. Ana nufin kowace ni'ima wadda ka sani da wadda baka sani ba rahmar Allah ce. Wannan zaman da na yi nake bayani rahma ce ta Allah. Zaman da kuka yi kuke sauraro har kuke iya ji, kuke iya fahimta, kuke da kunne, rahama ce ta Allah. Kuke iya fahimta da kwakwalwarku, rahama ce ta Allah. Nake iya jero maganganun nan na karanto su, rahama ce ta Allah. Kowane single abu da muke amfani da shi rahama ce ta Allah. To shine Ar-Rahman, daga gare shi kowane alkhairi yake tahowa. Mu duba mu gani. Kuma shine Ar-Rahim, wanda idan har bayin da ya halitta ya kawo su duniya ya musu rahama, in suka yi imani da shi, to a lahira kuma zai musu special na jin kai da rahama wadda ba irin na duniya ba ne. Sannan bayan wannan shine mai Ar-Raziq, mai arzurtawa. Duk wani abu da muka gani na arziki nasa ne, shi ke bayarwa. Ko ta hannun waye taho shi ya baka. Shine Ar-Razzaq, continuously shine wanda yake arzurtawar. Ar-Razzaq shine wanda ya arzikin yayi ya ƙara, ya bai mutum ɗaya ya ƙara masa tara. Subhanallah. Ya bai mutum dukiya ya ƙara masa da wasu abubuwa. Ya bai mutum ilimi ya ƙara masa da wata hikima. Shine Ar-Raziq, Ar-Razzaq. Sannan bayan wannan shine Al-Karim, duk wata karamci da ka gani da ka samu ko ka ga wani ya samu, shi yake karramawa. Al-Akram shine. Sannan bayan wannan shine Al-Ghani, wanda yake da wato mawadaci, wanda yake wadatawa. Shine Al-Mu'ti, mai bayarwa. Shine Al-Wahhab, duka mai baiwa, mai bayarwa. Al-Mannan, shi ma baiwarsa. Na yi bayani akwai slight difference irin haka na tsakani, amma suna ɗauke da ma'anoni iri ɗaya. Sannan bayan wannan shine Aljawad, shine Alfattah, mai buɗewa, buɗe ƙofofin dukkanin alkhairai. Shine Alwasi', mai yalwatawa. Subhanallah. In kaga an yalwata, an yalwata, an yalwata arziki, an yalwata ilimi, an yalwata komai, shine. Subhanallah. Shine Albar, mai yawan alkhairai. Shine Al-Latif, mai tausasawa. Kun ji ma'anar tausasawar shi. Sannan shine As-Samad. Duk wannan yanda yake nan mahalicinmu shine kuma As-Samad, wanda ake nufa da buƙatu. To kuma shine Al-Qarib, makusanci. Subhanallah. To makusanci, subhanallah, kusancin Allah ga bayinsa malamai suka ce nau'i biyu ne. Akwai kusanci wanda ya game kowa da komai, da haka ɗazu na ce Allah subhanahu ta'ala makusanci ne ga kowa. Akwai kusancin da ya game kowa, wato Allah subhanahu ta'ala makusanci ne ga kowa da iliminsa, yana lura da dukkanin abin da muke yi, dukkanin abin halittarsu, abin da suke yi, yana kallon su. Shine kusanci, na'am, general kusanci. Sannan shine mafi kusanci ga mutum fiye da jijiyar wuyan mutum.
Subhanallah. Shi kuma kusanci keɓantacce shine wato kusancin Allah subhanahu wata'ala ga masu bautarsa, ga masu roƙonsa, ga masu bin umarninsa. Wannan kusanci ne irin keɓantacce tsakanin mahaliccin da waɗannan bayan. Masu bautar Allah, masu roƙonsa, masu bin umarninsa, kusancinsu na musamman ne. To kusancin Allah subhanahu wata'ala irin wannan keɓantaccen yana ɗauke da soyayyar da Allah subhanahu sanda Allah subhanahu wata'ala yake musu, da taimakon da zai musu, da ƙarfafarsu da zai yi a dukkanin motsinsu, da kuma amsa musu addu'a da zai yi, ya karɓi addu'arsu sannan kuma ya ba su lada na ayyukansu. Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin suratul A'raf aya ta 56, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Rahmar Allah tana kusa da masu kyautatawa. Saboda haka na uku, rukuni na uku shine imani da abin da siffar da take da alaka da wannan suna da kuma tasirantuwar siffar a ban ƙasa. Al-Qarib sunan Allah ne subhanahu wata'ala kamar yadda muka ji, sannan kuma siffarsa ce. Kowane suna suna ne na Allah kuma siffa ce na Allah. Kowane suna yana tattare da siffar Allah subhanahu wata'ala. Siffa ta kusanci ga bayi siffa ce fi'iliya ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka daga cikin tasirin ma'ana, daga cikin alamar imani da wannan sunan da ku shine mutum zai yi bautar Allah da wannan suna. Bauta ta ibada da bauta kuma ta me, ta roƙo. Wato idan dai mutum ya yarda da wannan suna, ya gasgata shi, ya yi imani da shi, to zai sa shi ya bautata wa Allah bauta kashi biyu. Bauta ibada tsakaninsa da mahalicci, da kuma bauta wadda zai dinga roƙon mahaliccinsa abin da yake so, ita ma bauta ce. Bautar farko ita ce soyayya ga Allah. Za ku ji duk sunan da na kawo, waɗannan sunaye na farko waɗanda suke mai saka mutum ya so Allah, waɗannan sunayen da nake jirowa. Sunayen Allah daki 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 ne. Mutum yana sanin sunayen Allah zai sami yaƙinin da babu shakka akan cewar Allah shi ne ya halicce mu kuma shi ya cancanta da bauta, saboda alaƙar da sunayensa da sifofinsa suke da shi da abin halittarsa. Kowane suna akwai mutum zai ga cewar subhanallahi, tasirantuwar wannan suna a rayuwarsa ta duniya, tasirantuwar wannan duna a suna a ban ƙasa, sannan kuma da gaskata cewar Allah subhanahu wata'ala ba wanda ya tarayya da shi a ayyukansa, kuma sannan ba wanda ya cancanta ya tarayya da shi a bautarsa. To san Allah subhanahu wata'ala shine aiki na farko wanda zai bayyana ga wanda ya imani da sunan Allah Al-Qarib. Sannan na biyu, mutum zai samu ƙarfi na kwaɗayi ga Allah subhanahu wata'ala, kuma zai hana shi yanke tsammani daga rahmar Allah, saboda mahaliccinsa makusanci ne a gare shi. Wannan imanin da ya zai hana shi ya yanke tsammanin rahmar Allah. Sannan mutum zai ƙasƙantar da kansa, zai ƙanƙantar da kansa a gaban Allah, saboda Allah shine Al-Qarib. Ya ma'ana duk lokacin da yake gaban Allah yana ibada, zai zama cewar ƙasƙantar da ƙanƙantar da kansa na musamman ne, saboda ya san Allah yana kusa da shi. Ibada ta gaba, duk wanda ya imani da cewar Allah subhanahu wa ta'ala makusanci ne ga dukkanin abin halittarsa, wato da iliminsa, da kulawarsa, da jinsa, da ganinsa, To abin da zai samar a cikin zuciyar wanda ya imani da wannan suna shine tsoron Allah. Zai dinga jin tsoro saboda Allah yana kusa. Bayan ya ji tsoro, zai dinga lura, zai dinga kaffa kaffa daga duk abubuwansa. Zai dinga jin kunyar Allah. Waɗannan abubuwa da tsoron Allah da lura da cewar Allah subhanahu ta'ala yana kusa da mutum da kusa da bayinsa da jin kunyar Allah shine wanda zai sa bawa ya nisanta daga abubuwan da Allah baya so na saƙo, ya kama abubuwan da Allah subhanahu ta'ala yake so ya yi, sannan ya gaggawa a cikin neman yarda Allah subhanahu ta'ala. Sannan imani da wannan, wato da cewar Allah subhanahu ta'ala qarib ne, qarib ne, makusanci ne. Mutum ya dinga halarto da wannan a cikin zuciyarsa. Allah subhanahu ta'ala shine qarib min kulli qarib, wato duk yanda kake da kusanci da wani, duk yanda wani yake kusa da kai, Allah subhanahu wata'ala kusancinsa ya fi haka. To wannan shine dalilin da zai sa mutum idan zai roƙi Allah sai ya zama cewar baya yi a bayyane, yana yin sa ne a ɓoye, ma'ana ba zai bayyana addu'arsa ba. Kusan menene yake faruwa ga addu'ar bayi, musamman irin kamar misali musulman da suka yi tattaki suka tafi ƙasar Saudiya, suka tafi gaban Ka'aba, za ka yi ta ji, idan ka je za ka gani da idonka, idan kuma baka je ba za ka yi ta jin labarurruka. Yanzu kuma da subhanallah abubuwa suka buɗe, ko da irin videos aka yi, za ka ga yadda bayi suke yi a gaban Ka'aba wai suna addu'a. Wannan wanda zai nuna abin da yake nuna mana shine rashin sanin waye Allah. Yanzu kun ga abin da aka ce, in dai mutum ya yi imani da cewa Allah subhanahu wataala shine qarib, yana halarto da haka a cikin zuciyarsa. Allah subhanahu wataala shine qaribun min kulli qarib, duk wani makusan, duk wanda yake kusa da kai, to kusancin Allah subhanahu wataala sama da haka yake. To da haka me na bayyanawa, me na addu'a jaharatan, har ana izgilanci ma ɗauko addu'ar mutane ana dariya. Mutum ya ware baki akan cewar yana ganin cewar duk inda ya je yi addu'a, subhanallahi, to a nan ne kaɗai gaban Ka'aba Allah yake ji, nan ya fi me, nan ya fi yaƙini. Wannan shine hoto na rashin sanin Allah. Ko ina bawa yake, ko ina bawa yake, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa alƙawari. Yana kan gadon baccinsa in ya roƙi Allah, Allah zai amsa masa. Ko a wane yanayi yake, idan ya nufi Allah subhanahu ta'ala da bukatunsa, ya furta bai furta ba, in dai har ya cancanta a biya masa wannan buƙatar, Allah subhanahu ta'ala zai biya mashi. Amma yujibul mutarra idza da'a. Allah shi yake yi. In dai mutum a cikin buƙata yake, Allah subhanahu ta'ala ko mutum bai furta ba, Allah yana biya masa. Wannan muna ganin haka a tasirin hakan a rayuwarmu. Da haka idan mutum zai addu'a, no need ya bayyana, ya ɓoye ta. Kawai abin da ake so har labbansa su dinga me, labbansa su dinga motsi. Haka zikiri, haka zikiri, idan mutum yana zikiri, no need ce sai ka bayyana, bayyanawa rashin sanin Allah ne. In mutum yana zikiri, ambatan Allah yake, Allah shine qaribun aqrabu minhu. Dan haka kawai abin da ake buƙata, ba a so mutum ya gum da bakin shi yana zikiri, ko ya gum da bakin sa yana addu'a, ba a so. Abin da ake so idan mutum ya zama cewar labbansa suna motsi, yana jiyar da kansa, yana jiyar da kansa wannan, amma bai da buƙatar wani abin halitta ya ji, kuma bai da buƙatar wai sai ya bayyana yake ganin cewar Allah zai amsa masa. Mutum ya ta bayyana, ya yi addu'a jaharatan, babu wannan. Illa iyaka kamar misali, kamar idan a cikin irin taro ne, kamar misali za a yi addu'a, wannan a bayyane, wanda zai addu'a a bayyane. Dan kamar yadda Sheikh Ibn Uthaymin, Allah ya masa rahama ya karɓa ayyukansa, yake cewa idan kamar mutum zai yi addu'a tare da mutane, Kamar misali irin wani abin, irin abin alkhairi ya haɗa mutane, karatu ne ko wani darasi, idan an gama, kamar misali mutum zai yi addu'a da su, to yana daga cikin ƙa'ida kada ya shiru, ma'ana ba sa jin abin da yake roƙa. Ya furta, ya bayyana, suna amin. Amma dan dai shi mutum shi shi kaɗai zai yi addu'a, to baya buƙatar cewar wai sai ya bayyana buƙatarsa, sai ya bayyana addu'arsa a fili, in dai har ya yi imani da cewa Allah alƙarib ne. Da haka sai mu gyara kuma mu faɗa waɗanda suke yin haka. To sai kuma mu tafi ga tawassuli, wato mutum ya addu'a da wannan suna na Allah alƙarib. Abinda mutum zai roƙa idan yana son mai kusanci da Allah subhanahu wata'ala ya roƙa. Kusanci, babu wani abu da ya fi wa bawa alkhairi a rayuwa kamar ya samu kusanci da mahaliccinsa. Kusanci keɓantacce, ba kusanci na ko irin na gama garin kowa ba. Kamar yadda na faɗa, akwai kusanci, Allah yana kusa da dukkanin bayinsa, akwai kuma kusanci keɓantacce na masu bautarsa, na masu jin maganarsa, na masu roƙonsa. To mutum ya nemi kusanci, kuma sannan mutum ya dinga neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala da ayyuka na biyayya, domin Allah subhanahu wata'ala qaribun liman ata'ahu. Allah yana kusa ga wanda ya bi shi. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Wannan a taƙaice kenan. Sai mu tafi ga suna na gaba, suna Allah Al-Mujib. Al-Mujib, subhanallah. Bayan shine As-Samad, shine Al-Qarib, shine Al-Mujib. Sai dai kuma lokaci ba zai isa har ne bayani akan wannan suna ba, bayani dai komai takaicewarsa lokacin ba zai ishe mu ba. Saura 'yan mintuna kaɗan, kamar yadda dama shirin yana ɗaukan awa ɗaya ne, amma insha Allah wani sati za mu tashi akan sunan Allah Al-Mujib. Sai kuma sanarwar da nake so na daɗa maimaitawa game da already insha Allah an fara sai da fom ɗin karatunmu na matasa mata waɗanda suke so su zurfafa karatunsu a ilimi na addini, ma'ana muna fatan su fahimci addini, musamman waɗanda suke yunƙurin shiga jami'a da waɗanda suke cikinta, har ma da waɗanda suka kammala, saboda yadda ake rayuwa da ka da ka a shiga jami'a kamar mutum yana ganin cewar ya shiga ya sauke wani faralinsa ne. To fatanmu idan mutum ya yi wannan karatu ya zama cewar duk abin da zai yi a jami'a da izinin Allah zai taimaki musulunci, zai yi shi ala basiratin. In ilimin boko yake koya, ilimin bokonsa zai zama cewar ma'aikaci ga addininsa, wato zai kula da dokokin Allah, zai zama cewar zai yi umarni, zai yi hani, alhali shi kuma yana ƙoƙarin ya bi dokokin Allah subhanahu wata'ala. Idan kuma waɗanda suke cikin jami'a ne su ma haka, waɗanda kuma suka gama, za a iska mutum ya yi jami'a ya gama, amma fa subhanallah babu abin da ya sani a ɓangaren abin da ya shafi lahirarsa. Allah ya tsare. To irin waɗannan insha Allahu su ne ɗaliban da muke fata, saboda insha Allahu muna buƙatar su san Allah, ya zama sun zama kuma alkhairi a karan kansu kuma ga al'umma. Ga mai buƙata zai iya tuntuɓar lambar da na ambata, amma mun fi son dai a turo saƙo. Lambar ita ce 0816 7197 515. To insha Allahu idan mutum ya bar ya tura saƙo, insha Allah za a yi masa bayani. Idan kuma akwai buƙatar ya kira ne, to za a sanar da shi cewar ya kira a yi masa idan bayanin yana da tsawo. Insha Allah. Wannan karatu yana ƙarƙashin markaz ɗin Markazin Tarbawi Al-Islami, wanda yake gabatar da shi ga matasa mata. To ‘yan uwa, Ina mana fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala da addu'ar shiriya da fahimtar addini da nisantakar shaitan da aikinsa da jahilcinsa da makircinsa. Allah subhanahu wa ta'ala kai mana tsari da sharrukan shaitan da shirkarsa da makircinsa. Allah ka ba mu ikon yanda za mu kame mu tsira a duniya. Allah kai mana muwafaka da babban rabo a lahira. Allah ka ba mu imanin da za mu haɗu da kai bi qalbin salimin min shirk. Wallahu ta'ala a'lam. Wa nisbatu ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.